Gombe akwai almajirai ake amfani da su ake kaiwa matan aure a wannan ƙwayoyi. Za ka ga mace bata da sana'a, bata da wani abu, ga ba abinci mai kyau, wata ƙawarta kawai za ta zo, "Ai ga abun da nake sha in yi barci, ai wannan duniyan in ka ce za ka bi wa duniyan nan kaza, ga abu kaza ka sha, ki sha." To a hankali a hankali sai ka ga su ma sun shiga. Kuma ka san ta'amuli da miyagun ƙwayoyi a gurin mata ya fi muni akan jikin maza.
Matasa, ina mafita?
Ai na sha shaye, ba abun da ban sha ba, ba alluran da ban yi ba. Shekara 3 maimakon yi karatu a jami'a, na je na ci gaba har na dawo dealer. Ban je aji ba, ban registering kowane course ba. Aka zo aka kama ni. Iyayena kafin nan suka san cewa ga ban shiga aji ba, ga abun da nake yi. Amma me ya faru? Maimakon a nuna min ƙauna a ja ni a jiki, sai aka ce ai har furtawa aka yi ma, aka ce kawai ni yanzu ai na mutu kawai. To me ya faru? Maimakon in zanna inda na tashi na tafi Kano kenan, na tafi Adakawa, layin Bala Mai Yafe. Muka je aka soma anguwan, kuma ka san Adakawa ai a Kano. Aka je aka ci gaba da harka kawai. Aka dawo Kaduna, layin Ƙosai a Tudun Wada aka. To amma kaga daga baya ai wani ne ya zo ya nuna min wannan ƙaunan, ya bi da ni a hankali a hankali. So muddin kamar tsangwama, maimakon ku nuna mar, a nuna wa yaron nan ƙauna, a jawo shi jiki, a nuna mar wannan abun da yake fa ga illarta, ga abun da yake faruwa, sai kaga an zo an kawo, shine yake kawo stigma ai. Sai kaga in mutum ƙyamatan mutum kenan ba, in kaga mutum ana ganin sa kawai sai kaga ana ƙyamansa, ko da shi ya laifi ma ko bai laifi ba, shine za a ɗaura.
Za a ɗora saboda
Yauwa, ana tunanin cewa ai duk muddin ka shiga wannan halin shikenan. Amma mutane sai su manta cewa wanda yake da kansa, sai kaga duka zuriyar ana zuwa kusa da shi, ana ƙaunarsa, ana ɗan encouraging ɗinsa da sauransu. Wanda yake shaye-shayen nan shi ma rashin lafiya ne. Abin da yake buƙata kawai taimako da ƙauna da kuma a zo kusa da shi, haka zai iya yiwuwa sai kaga an janyo shi. To wannan tsangwama ɗin da ƙyaman gaskiya illa ne. Ai babba ne ma kuwa, ai shine number one. Wallahi yawanci akwai wanda suke so su fita, akwai wanda ba su so, amma ba su so su koma gida, don suna zuwa gida ɗin nan an dinga zagin su kenan, "Ka ɓata mana suna, ka ja mana kaza, mutane suna mana dariya, mutane sun ce ai mun gagara training ɗinka da kyau" da sauransu. To sai kaga ya soma gudu. To ina zai je? Dole ya koma Dole.
cikin waɗancan waɗanda suke wannan.
Dole. Kaga wannan yaƙi ne da manyan arewa, attajirai, gwamnoninmu, 'yan siyasa ya kamata su haɗa kai, sarakuna a haɗa kai a yaƙe ta.
Sarakuna.
Amma ka san me? Yanzun nan sai kaga ka rubuta wa gwamnoni leta, aikinsu ne fa kuke yi, amma ba za su amsa muku ba. Ka rubuta wa 'yan majalisa, ba za su amsa muku ba. Attajirai ba za su amsa muku ba. To kaga rashin wannan gudunmawan illa ne akan aikin da ake yi. Akwai yara da suke buƙatan treatment yanzu haka, amma ba kuɗin da za a musu treatment. Iyayensu suna talauci, ba yadda za su iya yi, kuma yaran suna so su fita. Amma ka rubuta wa gwamnoni a jihohinsu ma, ka ce akwai yara kaza da suke so su fita, suna son taimako, ba za su amsa muku ba. Kuma gwamnonin suna haɗuwa fa su yi meeting, su ce ai suna so Eh, akan matsalar, amma ba abun da ake ti kawai ake sha.
Akan matsalar.
Me za a yi a tallafawa matasa don a cimma wannan SDG din? To kaga abun da yasa aka soma wannan tafiyar kenan 2018. Sai da muka haɗu a Abuja aka yi tunani, aka ga cewa duk abun da ake so a samu ci gaba, ko ta gurin zaman lafiya, dole sai ka yi yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ta gurin security, tsaro, sai an yi yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ta gurin ilimi ingantacce, sai an yi yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ta gurin lafiya, sai an yi yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ta gurin noma, sai an yi yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. So duka kusan komai da ka gani a rayuwa, in ana so a samu ci gaba, dole sai an yi wannan yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Shi yasa muka so wannan tafiyar.
Me yasa tun a farko kuka danganta sunan wannan tafiya taku da Arewa kawai?
Eh, kaga dukanmu da muka soma tafiyar mu, dukanmu ƴan arewa ne. Kuma duka mun san abin da yake faruwa a arewa. Mun san kuma wadda suke kawo wannan abun don a kawo matsala a kuma a rusa tarbiyyar da ake da su a arewa.
Hakan na nufin kamar arewacin Najeriya sun fi kudanci mu'amala da wannan miyagun ƙwayoyi?
Ƙwarai, ba za ka iya cewa hakan ba, amma za ka iya cewa hakan. Don me yasa? Za ka samu akwai ababen da ake ta'amali da su a arewa da ba a yi a kudu.
Kaga kan su can su ba su damu da shan giya ba, za ka ga ran Asabar ko Ladi kaga sun je club sun sha giya da sauransu. Amma za ka samu a namu ba haka ba ne. Sai ka ga cewa ana abusing ɗinsa fiye da yadda ake tunani. Kuma ka san duk wani abun da ya zo ta arewa, za ka ga cewa ana yin sa daban ne. In aka zo da ra'ayi, ra'ayin za ka kasance daban ne. In aka zo da abun farin ciki ne, daban ne. In aka duk wani abun da aka zo da ita arewa, za a ɗauke ta da zafi, daban take.
Kamar kuna wayar da kai ne akan abin da ya shafi yadda ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyin, ko kuma kuna iya kawo wanda yake ta'ammali da miyagun ƙwayoyin ma ku warkar da shi?
Ka san abun iya nan daki-daki ne. Akwai wadda su aikin su suna treatment. Treatment su ne kamar irin wadda suke kamar suna da rehabilitation centers inda za a kawo da iya ta'amali don a taimaka mar ya samu warkewa. Amma mu abun da muke shine muna tafiya ta gurin research, bincike, muna tafiya ta gurin wayar da kan mutane. Amma namu wayar da kan mutanen ba wai a fito ba ne ana yi kara zube ko kuma abun a muna yi da ilimi ne, muna yi ta gurin fasaha zan ce kenan ba, muna amfani da ilimin fasaha ta gurin taimakawa mutane don su Eh, su nisanci abun.
su nisanci abun.
Da kuma wadda suka soma da ba su yi nisa ba, mukan taimaka musu. Muna da ƙungiyoyi wadda suka taɓa sha, amma yanzu sun daina, sun dawo clean, sun tsaftace kansu kenan daga wannan harkan. To kaga su ma ana zuwa akwai mentorship. Mentorship shine ta gurin tarbiyyantar da mutum inda zai daina wannan abun ba tare da an mar tsangwama ba. Muna kuma faɗakar da yara kamar makarantu don a samu wannan ilimin. Muna karantar da har malamai na tsangaya, don kaga ai abun ma har cikin tsangaya abun ya shiga.
Ta'ammali da miyagun
Ƙwarai kuwa, ai ko Gombe akwai almajirai ake amfani da su ake kaiwa matan aure abun nan ƙwayoyi.
Abun yanzu ya fita daga cikin matasa waɗanda ba su yi aure ba har ya shiga cikin gidajen matan aure.
Sosai kuwa. Ka san abun da ya kawo wannan kuma akwai gaskiya ana samun depression.
Kamar cutar damuwa kenan?
Yawa damuwa. Za ka ga mace bata da sana'a, bata da wani abu, ga ba abinci mai kyau a gida, mai gidan shi ma na fama, ka gane? Sai ka ga tunani daban-daban suna zuwa, ka ga tana ramewa, ba samun barci. Wata ƙawarta kawai za ta zo, ai ga abun da nake sha in yi barci. Ai wannan duniyan in ka ce za ka bi wa duniyan nan, kaza ga abu kaza ka sha, ki sha. To a hankali a hankali sai ka ga su ma sun shiga. Kuma ka san ta'amali da miyagun ƙwayoyi a gurin mata ya fi muni a kan jikin maza. Don mace tana da kitse sosai fiye da namiji, to sai ya je ya zanna a cikin kitsen da sauransu, sai ya dawo illa.
A binciken da kuka yi kawo yanzu, su wane ne suka fi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Maza suka fi yawa. Maza suka fi yawa, amma mata suna tasowa.
Matasa, ina mafita?